Bismillahirrahmanirrahim. Nazneen, kashi na 23. Yadda ya magana akan Nazneen ya ƙara ba su tsoro domin sun fahimci yarinyar tana da muhimmanci a rayuwar malam. Bayan sun gama waye kalli Umma ya ce mata, da ina da ikon ƙara tsawon rai, da na ƙara domin Nazneen, amma bani da ikon hakan. Malam, idan kana faɗar hakan kana jefa zuƙatar mu cikin tashin hankali ne. A'a Sa'adatu, na san ko bana raye matuƙar kina cikin gidan ba zai taɓa tarwatsewa ba. Da Allah kada ki biye kowa, ki samu hannunki akan kar ki sami hannunki akan komai. Tahir da Nazneen ina son na haɗa su aure. Gashi Allah bai nufa ba. Idan har kin samu nasarar haɗa su zan ji daɗi, idan hakan bata samu ba, ba zan ji ba baki min biyayya ba. Amma da Allah ki tsaya ai komai idan hakan ya samu. Yadda yake magana haka ya kashe jikin Umma. Wannan ranar har zuwa dare suna zaune sai wurin ƙarfe 7:30 Inna ta zo. A yadda ta zo bata zo da don ranta ta zo ba, ta zo ne don babu yadda ta iya, amma ganin da malam ke ciki sa ta sarewa har tana kuka. Ba ƙaramin kaɗuwa ta ba, Umma fita ta bar mata ɗakin tana jin kamar duk wani rashin kyautata daga Innayo ne. San bata san me yasa Innayo take haka ba, amma ba za ta shiga tsakaninsu ba. Aisha, kin zo ne? Ya tambaye ta. Kanta a ƙasa tana kuka. Kukan me kike yi? Ko kina kukan ban je na yi bikon ki ba ne? Girgiza kai tai tana ƙara kuka. Gare na zan tafi na bar miki ita. Yau idan kin so ki kula da ita, idan kin so ki biyo Karime ki wulaƙanta ta. Ba zan ce don Allah ku so Naznin ba, domin kuwa Allah yana son ta, shi yasa ya jarabci rayuwarta na musamman. Baki san wani abu ba, irin su Naznin sa'a ce da su, domin duk abin da suka saka a gaba sai sun ga bayansa. Ba su ɗaukar na baya kuma ba su komawa baya, don Allah yana tare da su duk ta fuskar da ya halicce su. San ban ji zafin ki ba, amma ina mamaki yadda kike biye wacce bata kai ki sanin halina ba. Ina mamaki da kike biye wacce bata taɓa bari kin san me ke faruwa da ita ba. Shin akwai hikima a wannan halin nakin? Gaya min, akwai hankali a cikin wannan halin nakin? Bari ki ji, wallahi billahi azim, idan da Karime ta samu damar da kike da shi har abada babu mai sanin cewa Naznin mamanta ba musulma bace. Ai ko dan darajar Adamu zaki ɗaga mata ƙafa, amma baki ɗaya kin juya mata baya, ki nuna cewa ke bai ki yarda da ikon Allah ba. Ki gode wa Allah ba ciki aka kawo mishi yar gaba da Fatiha ba, yar aure ce kuma aure ya samar da ita. Ki zauna kina wannan haukar. Aisha, zan tafi na barki, zan barki da masoyanki. Insha Allah sai Naznin ta rufa miki asiri da yardan Allah. Kunyar da kike gudun kada ki ji, insha Allah ba za ta kunyata ki ba. Allah yana tare da ita domin ba zai taɓa barin yarinya ta yi abin kunya ba. Allah yana sane da dalilin da ya kawo ta haka, ba zai taɓa barin wani cuta ya cutar da ita ba. Inna yau ba baki nake miki ba, amma insha Allah sai kin tuna min mun yi zance da ni da ke akan Naznin. Naznin sai za ta zame miki haske a rana. Yadda Malam yake faɗa yana nuna mata kuskuren da ta yi, yana fata ta ɗauka gyara. Sai dai ya san inna yau matuƙar ranta bai mata ba, ta ɗauka ba za ta taɓa ɗauka ba. Ƙarshe haka za ta yi ta kukanta ya tsanarta. Koma ya kwanta yana ma juya mata baya. Haka Jamal da ya zo ya tafi da ita, Umma ta zauna a wurin shi. Washe gari Dr. Sagir na shigowa ya ce mishi, likita sallame don Allah. Kare da malam ɗin ya magana ya sa cewa to malam. Bayan ya gama duba shi ya wuce ya fita da takardar sallama. Haka aka dawo da malam ya sa aka kira mishi yaransa baki ɗaya da suke Bauchi waɗanda ba su Bauchi ya ba su wasiyar da ya ba wa kowa. Ya musu nasiha da su riƙe zumunci sosai, su kula da zumunci sosai, su tuna Allah yana kallon su. Batun Nazrin ko ya faɗa musu da ƙasasshen harshe. Duk wanda ya cutar da ita da magana ko da harara ne bai yafe masa ba. Sannan ya juya kan Hajiya Goma ya nuna ta da yatsa ya ce, Allah yana ganin ki matuƙar kan iyali na rabu. Allah sai ya min hisabi da ke, domin babu azalma mai zaluntar kanta a gidan nan sama da ke. Allah kana gani na fita haƙƙina, na fita haƙƙin bayan Allah na bayin nan naka. Ya Allah, duk wanda ya yi yunƙurin cutar da ahalina bayan bana raye, ya Allah ka tozarta rayuwarsa. Mai addu'o'i malam yake na ƙara jefar duk wanda ya shiga tsakanin da shi da iyalansa. Sauran suna amsa da amin. Hajiya Goma jikinta har rawa yake domin bata taɓa kawo malam zai irin wannan addu'ar ba. Sai gashi na yi yana ƙara yi, yana nima Allah ya saka mishi. Sai bayan la'asar kowa ya koma bayan ya ƙara musu da nasihar su ji tsoron Allah su riƙe zumunci sosai. Suna gaya masa cewar Adamu shine ubanku, dole ya muku duk abin da nake muku, kada ku ce ba za ku buƙaci komai a wurinsa ba. Ku sami Sa'adatu, kuna ji na? Ku same ta ku gaya mata duk abin da kuke buƙata, ita za ta gaya masa. Kada wani ya same shi ta bayan fage. Sa'adatu ita za ta muku magana da shi. Ni kada ki shiga wannan wasiyar da ba da ke nake yi ba, ba da ke nake ba ba. Kika sake kika shiga, Allah ya isa ban yafe ba. Ubangiji sai ya saka min domin ban yafe ba. Na san ki zaki hana shi alkhairi, na san idan wancan munafukar ta zuga ki zaki hana shi zumunci. Zaman lafiya. Sa'adatu, ki cewa Adamu ya kula da Naznin da sauran iyalansa, ya saka idanu akan iyalansa. Da Neo da Hajiya Goma sai da malam ya wanke su tas, sannan ya ƙyale su ya sallame su.
Bayan tafiyarsu yana zaune har aka yi sallar magariba, da ƙyar ya tafi masallaci da taimakon Imrana. Bayan an yi sallah ya nasiha masallaci kafin ya dawo gida, don ba zai iya jiran sallar isha a can ba. Ai kuwa yana dawowa ciwon cikin ya ƙara rufe shi. Kafin a yi tunanin kiran wani zuwa asibiti ya riƙe hannun Umma da Inno yana faɗin, gidana da zuri'ata tana hannunku. Idan zuri'ata ta haɗe kai ku ne, idan zuri'ata ta watse ku ne. Allah ba zai bar ku ba. Sa'a ki tsaya akan hanyar gaskiya. Allah zai miki jagora har zuwa ga haske. Ke ai idan kin so ki bi ta bayanta ta kai ki ga hasken da nake hangowa a tare da ita Tahir da Nazni. Bai kai ƙarshen sunan ba ya fara salati. Umma tana taya shi yana yi suna yi har ya kai ƙarshen Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su kai ƙarshen baki ɗayansu sannan ya yi shiru yana kallon sama. Abin ya matuƙar girgiza su. Malam ya mutu a gabansu. Inna ya ruɗewa tai tana faɗin, malam tashi yanzu a kai ka asibiti. A hankali Umma ta gyara mishi kwanciyar shi sannan ta riƙe hannun yaro ta ce mata, malam ya rasu. Ki nutsu malam babu shi, allurar mu yake buƙata. Kamar wata zarariya ta zuba mata idanu. Kafin ta fashe da kuka, malam ya tafi bayan ban roƙe shi ya yafe mun ba. Shigowar Hajiya Lami da Goma suka tsaya su ma. Hajiya Lami ita ce ta yi ƙoƙarin kiran wasu aka fara gyara ɗakin aka tutture aka saka turare sannan Umma suka shiga ɗaura ruwan wanka. Aka tura gidajen yaran shi da suke jajja aka gaya musu. Kafin ka ce kwabo gidan babu masaka tsinke domin kwanansu da kwansu da kwarkwatansu sun haɗu waɗanda ba su garin. An gaya musu an ɗauko hanya a daren, shi yasa da aka sanar da rasuwar bayan sallar isha aka faɗa da ƙarfe 10 na safe za a yi jana'izarsa. Gidan ya cika sosai babu koke-koke sai addu'a. Alhaji Adamu shi ma a daren ya ɗauko hanya domin hankalinsa baya kwance. Sake jakar makarantar ta yi tana mai kallon su. Allah sarki malam, Ubangiji ya sa ka huta. Allah ya amshi shahadarka, Allah sarki malam. Ta faɗa tana kuka. Ai makarantar bata tafi ba kenan. Sai kuka ta yi tana ta ƙara yi. Gidan su ma duk sun ruɗe da rasuwar malam. Ai a ranar aka siyo musu tiket baki ɗayansu bayan sun yi report ɗin an yi musu rasuwa suka tattaro duk suka zama suka samu damar ganin shi ba. Duk da suna ba samu damar ganin sa ba, amma Alhaji Abdullahi ya shiga damuwa sosai dan bai ɗauka Nazin da gaske take ba, sai da aka yi ta kiran shi ana gaya mishi rasuwar. Haka ya tattaro suka taho baki ɗayansu. Da asuba Alhaji Adamu ya iso garin Bauchi kafin wani lokaci su Balkisu Nuruddin ya taso shi ma tun daren jiya don ba sa nasara sun tura shi Akwa Ibom. Ƙarfe 9 ya yi mishi a Bauchi. Duk wanda ya baya Bauchi ƙarfe 9 ya yi mishi a Bauchi. Mutanen London an san cewa ba za su samu sallah ba. Ƙarfe 10 aka sallaci gawar malam inda ya samu dubunnan mutane suka mishi sallah a unguwar Aminu da ke yana aiki da 'yan union, sai ga motocin duban mutane har nema yake kasa. Malam ya tara al'ummar musulmai banda almajiran shi banda 'yan siyasar da suke zuwa wurinsa. Kai malam dai babban mutum ne. Allah ya sa mu cika da imani. Haka yasa aka yi jana'izar shi har 10:30 kafin aka kai shi makwancinsa. Bayan an dawo ne aka shiga hidimar kula da baƙi domin da zaman makoki, duk da Innayo ba ta so Alhaji Adamu ya shiga hidimar ba, amma bai da ta iya da wasiyar malam. Duk da baya nan amma Hajiya Lami ta gaya mishi wasiyar malam, shi yasa komai zai yi ba zai yi gaban kansa ba. Sai ya samu Umma kafin ƙarfe 2 na rana akan jibge kayan abinci da aƙalla zai kai shekara ɗaya ba a cinye ba. Haka ya jibge dama malam yake hana su siyan abincin, yanzu kuwa sai yadda ƙarfinsu ya ƙare. Kamar yadda yake cefanen gidansa haka ya ije musu komai. Har su pampers da su diapers da always da su pad, babu abin da bai ajiye ba. Anty Jamila da Anty Hauwa da Anty Fatima su ne masu aikin girki. Kafin ka ce kwabo gidan ya koma kamar gidan biki. Ana dafawa ana kawowa da sadaka. Duk da dama waɗannan aka yi wa mutuwar su ne abin tausayi. Tayar da yake ya wuce Maiduguri bai samu zuwa ba sai jibi ya gaya wa Umma. Idan ka ga yadda yaran malam suka koma sai sun baka tausayi domin mutuwar ta kaɗa su sosai. Kwana ɗaya da rasuwarsu Nazin suka iso da yamma. Tunda motar da ya je ɗaukar su ya iso kowa yake zuba idanu akan Nazin. Tana fitowa sai raba idanu take kamar mai neman wani abu. Kafin ta wuce ƙofar zauren malam a inda yake zama da zama ta zuba idanu. A sannu ta zube akan gwiwarta tana kuka tana tuna lokacin da aka kawo ta. Daga ta Alhaji Adamu yayi ta rungume shi kamar za ta shige jikinsa. Haka ya wuce da ita cikin gidan. Gani da take kuka sa su ma gidan suka koma kuka. Sannan sun fahimci yarinyar tana da muhimmanci a wurin malam, sai ake ganin kamar ita aka yi wa mutuwa. Sai kuka har sai da idanunta suka shiga gani dishi-dishi domin yadda ta yi kukan kamar me yasa ake ganin kukan ya taɓa mata idanu. Ba komai ba ne ya janyo haka sai da mutanen da suke zuwa mata ta'aziyar rasuwar ta ranar da ta fara ganin malam a fuskar mutane suke zuwa mata gaisuwa.
Kukan da yawa ya sa Alhaji Adamu fita ya sa aka rubuta mata, aka mata rubutu domin ya yarda ita ba ita ɗaya ba ce. Da aka yi sa aka mata rubutu aka kawo mata. Tunda ta sha ta fara gurnani. Mamin ce ya tsaye a kanta ita da Gwaggo Jamila sai fama suke da ita. Sai Bilkisu da Aisha babba suka zauna suna mata karatu, amma in ɗakin Innayo suka ɗauke kai suka yi ba su yarda da ciwon take ba. Har Umma sai da ta fito da kanta ta duba ta, jikinta a mace ta ce musu, Jamilatu anya ba a kai ta gidan Hajiya Ummi ba? Al'amarin fa yana mata yawa. To Umma bari na goya ta. Haka suka fara ƙoƙarin goya ta amma ta bushe musu domin ba ta da alamar motsa jikinta. Kiran Alhaji Adamu aka yi ya zo ya ga halin da take ciki. Yana shiga ya same ta a miƙe. Dama ina za ku kai ta? Wai za mu kai ta gidan Hajiya Ummi ce. Ina ga ku bar ta, zan duba lamarin, ba sai an tafi da ita ba. Tunda dama mutane a ƙofar gidan kada ya janyo hankalinsu kan lamarin, kuma ina da baƙi babu daɗi hakan balle kuma ya shiru yana kallon yarinyar. Allah ya gani ba ƙaramin tashin hankali yake ciki ba domin bai taɓa shiga damuwa sama na 'yan kwanakin nan ba. Takawa ya durƙusa a gabanta ya riƙo hannunta yana matsawa. Me kuke buƙata? Ita fa yarinya ce wacce take da gobanta mai kyau. Ba zai yiwu ku hana ta nutsuwa ba. Kuma kun san ba zan iya ƙyale ta haka ba. Ina roƙon ku da Allah ku ƙyale ta ta huta. Ku je abinku ku bar ta don Allah. Ba don mun isa ba. Idan kuma kuka ce a'a, tabbas zan yi abin da zai dame ku. Kuma ba zan sassauta ma ruhohinku ba. Zan yi ta yi ina ƙara yi ne har sai na haɗa kai na kai inda ba ku isa ku zo kusa da ita ba. Yana gama faɗin hakan ya tashi ya fita. A bakin ƙofar Innayo ya ji abin da Uwani da matar Uba ai suke faɗa har sai da ya ɗago kai ya zuba musu idanu. Sai kuma kunya ya kama rufe su kamar su nutse. Kin san yaran yanzu da karya. Ba mamaki ƙarya ce kawai, babu wani aljanu. Murmushin takaici ya wuce bai tanka su ba. Sai da ya yi alƙawarin ba zai taɓa yarda su raba shi da ‘yar shi ba. Ya Ado haushin yake ji akan ‘yar shin nan. Ku dai kun yi asarar rayuwa. Kun zama maras mutuncin ƙarfi da yaji. In ji Umma da ta fito daga ɗakin da Naznin take. Ta watsa musu rara ta wuce. Ta ce musu, ku dai bi a hankali, idan addu'ar malam ta faɗa kanku za ku yi asara duniya da lahira. Faɗar hakan yasa duk suka watse. Haka gidan ya kasance babu daɗi. Da farko ba su taɓa zaton Alhaji Adamu zai tsare zancen malam ba, sai da dare Innayo ta tura aka kira shi. Sannan ta je ta gaya masa ya isa haka kashe kuɗin da yake. Nauyi ne da ya rataya a kaina a matsayina na magajin malam. Dole na ɗauke duk wani abu da ya dace. Ba sai na tsaya wani ya san ya yi sannan na yi ba. Umma ita ce wacce malam ya ajiye domin tana nusar da ni gaskiya. Eh, ƙwan gaskiya tun da gashi nan ka cike mata aljihunta ba. Ai dole ta nutsar da kai gaskiya. Cikin damuwa ya ce, Innayo, ƙwandala ta ban ba Umma ba. Wallahi babu abin da na bata domin babu wannan tsarin a ranta. Tun daga lokacin da na zo wallahi 5 idan na bata ranar lahira ta biya ni. Shiru sai tana neman hanyar za ta tambaye shi kuɗi. To ni da na haife ka haka za ka bar ni babu abu? Wani ƙasa da murya yana ta fara faɗin, ai na fi kowa wahala da kai. Sai yanzu malam zai shiga tsakanina da kai? Ina ga an wuce wannan lokacin da zan barka ka bauta wa wasu bayan gani ga 'yan uwanka. Ba zan bar garin nan ba, dole dai na sallame ki. Sannan babu wani abu da zai taɓa hana ki rana ne miki hidima. Da Allah ne ki haƙuri ki daina damun Umma akan abin da malam ne da kansa ya umarce ni da na yi. Eh gaskiya kan malam ya faɗi haka. Ba kuma ni da na haife ka aka raba ni da kai, Allah sai ya saka min. Su ƴan uwanka fa? Murmushin baƙin ciki kawai yake yana ƙara tabbatar da Innayo ba za ta sauya ba. Hannu ya saka ya ciro tintiki ya miƙa mata sannan ya ce mata duk mai buƙatar wani abu daga gare ni ba ke zai samu ba. Umma tana nan ya same ta. Sannan Innayo ki gaya musu wallahi azim duk wacce ta ga ban mata adalci ba ta bincika kanta akan yarinyata. Daga haka ya bar ɗakin suna falon. Shiru falon ya ɗauka domin a kunnen su ya maganar. Haka zaman makokin ya ci gaba da kasancewa har aka yi addu'ar uku. A ranar Tahir ya iso ya samu Nazmin babu laifi, jikin ya ɗan yi sauƙi har tana fitowa ana ɗan yin aikace-aikace da ita. Shiga goma fita goma idan Alhaji Adamu ya yi sai ya shigo mata da abu ya miƙa wa Gwaggo Jamila ta bata. Haka ya sa ba a yi addu'ar bakwai ba. Ita ma Nazmin ɗin ta nuna mata halaccin domin kuwa samun shi ta yi ta ce ya biya wa Gwaggo Jamila aikin hajji tare da Hajiya goma. Shafa kanta ya ce mata ke me yasa ba za ki sa musu ba za ki sa yasa ba za ki sama musu Umma ba? Malam yana dalilin shi na cewa Umma ta tsaya a gefensa ko da baya raye. Ni kuma an ce ya ce zan yi albarka. Sannan Ubangiji yana tare da ni. Babba kai ma na san yana tare da kai. Ni ma malam ya ce ka kyautata min. Ta faɗa tana murmushi. Jan kumatun ta ce mata insha Allah zan yi Aishar malam. Ɗaura kanta ta yi kafaɗar shi tana wasa da wayarsa. Babba na'am Kairat. Ka yi haƙuri ka ji?
Nauyi ne ya ƙaru a kanka, Papa, dole ka kyautata musu ka kuma musu adalci ko da da su ba za su yi maka ba, ba za su maka abin da kake musu ba. Kana da kirki Papa, shi yasa Allah ya zaɓe ka a matsayin papana. Ya kuma buɗe maka ƙofofin samu. Kada ka ɗauka da Innewa ne, a'a, ita ma akwai nata matsayin, sai dai a wannan lokacin ka cika wa malam muradinsa ya fi kyawu, ya fi kai fushi akan ba su ƙaunata. Ni ban sauka akan maganar malam ba. Insha Allah zan yi yadda kuka ce. Haka suka yi ta hira har zuwa lokacin sallah. Ranar da aka yi addu'ar bakwai, a ranar wasu daga cikin gidan suka fara barin gidan. Bayan an yi taron tare da sa abin da malam ya bari. Sannan aka fara zancen gado. A yadda aka yi maganar sai an yi 40 za a yi rabon akan lokacin an tattara komai. Sannan Alhaji Adamu ya ce musu idan kun haɗa komai ku ba wa Usman da Habibu. Rufa'i sai ka rubuta duk abin da aka samu. Kenan komai yana hannunsu. Kai naka rubutawa ne. Bayan nan duk abin da ake buƙata daga yanzu har zuwa 40 ɗin ku samu Umma, na gama komai. Akwai mai magana? Ina da magana, in ji Hajiya Goma. Ta ya za ka ba wa kowa aikin tattara dukiyar malam? Aminu ba ɗan gidan ba ne? Ai ko idan akwai wacce za ta yi maganar nan to Lami ce, domin ita ce ta dace ta yi magana tunda a duk lissafin babu Wuro babu Jamal a cikinsu. Ina sane da haka. Shi Jamal ko na bar gidan shi, shi zai kula da duk abin da kuka samu Umma da shi. Saboda sha'anin rayuwa babu abubuwa za su yi min yawa. Idan kuka samu Umma da magana, idan ta mun magana Jamal zai dawo Bauchi sati mai zuwa. Domin mun yi magana da shi ta buɗe account domin buƙatar ta yau da kullum. Shi zai tsaya wani lokacin za ku iya nema na ban ɗauki kiran ba. Amma shi ya san yadda zai tabbatar komai ya iso gare ni. Daga Umma sai Jamal za su kira ni, kin fahimta? Habibu, ai daga ɗakin ki yake ko? Usman daga ɗakin Umma, amma tun da haka ne. Kai Rufa'i, ba shi rubuce-rubucen nan shi kenan. A'a wallahi ba za ku ƙara min haƙƙin mutane a kaina ba. Akwai mutumin da yake wa malam aikin noma. Ni ne a kai yanzu ko ni ma ina son sauke nauyi a kaina. Akwai kayan noman da aka yi na rani na wancan baran, ga wanda aka yi na daminar bara, ga na bana wadda aƙalla sun kai buhu 200 da wani abu. Shinkafa da wake da dankalin Hausa da waken suya. Ban san yadda zan yi da shi ba, gara na gaya muku. Idan zai ci gaba ne to, idan bai ba zai ci gaba ba da shi ba kenan na gaya mishi. Abdullahi, me kace a maganar Aminu? Ɗaga hannu Jamal yana gyara zama ya ce musu. Nawa na ƙaramin ku, ina ga mai zai hana a bar shi ya ci gaba da nomar. Duk abin da aka san malam yana yi sai a ɗaura daga nan. Idan ya zo ana samun albarkacin abincin damina da rani sai a raba shi kashi uku. Kashi ɗaya a raba mana shi, kashi ɗaya a ba wa matan malam su raba wa kansu da ‘yan uwansu. Allah na tuba ba sa buƙatar abincin matan malam. Kashi ɗaya a bi maƙotanmu a raba musu kamar yadda yake yi duk lokacin da aka yi girbi. Duk abin da aka san malam yana yi sai a ɗaura daga inda ya tsaya. Allah ya ji ƙan malam shine abin da zai sa a maye gurbin Allah a maye gurbin al'umman Allah su amfana. Ba mu san iya adadin mutanen da za mu saka a farin ciki ba. Kada dan babu malam su ji ashe shi ne wanda Allah ya bawa damar ba su sadaka. Na san dukkanmu nan babu wadda zai iya ɗaukar nauyin gidan nan ba zai iya ɗaukar nauyin gidan nan ba. Amma su waɗancan da yake bawa sadakar ko yanzu suna saka tsammanin jiran ko za su samu, amma me kuka ce? Shiru wurin ya ɗauka Hajiya Lami tana kallon ɗanta cikin hawayen farin ciki da jin daɗin irin tunanin ɗanta da ya domin wasu. Gaskiya da aka ce za a ci gaba da raba sadakar nan ai za mata idanu suka yi cikin mamaki. Muna jin ki Hadiza, inda Alhaji Abdullahi domin shi ya fi sauƙin kai. Idan aka ce za a raba wa na waje mu kuma ƙwaya nawa ne za mu samu? Ni na haƙura da nawa a ƙara miki tunda ni ba mazaunin ƙasar ba ne, haka ya miki? Wani irin kunya ce ta kama ta, dama malam ya sha faɗa mata idan akan abin duniya ne Hadiza ba za ta ɗauki na baya ba. Gashi kuwa ni ma na yafe mata tunda bana zaman Bauchi. A'a ba za a yafe mata ba, matuƙar aka yafe mata to tare za a raba mana. Kowa yana da son zuciya amma dannewa yake domin kada a samu abin magana. A cikin kashi uku ina za ki kai a kayan abincin baki ɗaya? Wannan ai ba yi ba ne. Da haka kowa ya ɗauki nasa, kowa yana da iyali. Ya Abdul naka za a gyara a bar wa Umma. Tana da dangi a sabon gari na Rabi a kai can duk shekara ana raba. Wake kuma za a surfe maka shi a tafi da shi tare da shinkafar tuwo. Ya Ado naka za ka wuce da shi Abuja ko in ne ba za a bawa ba domin an bata rabonta. Kowa ya ɗauki kashinsa. Shi ma ya Abdul idan ya dawo ƙasar nashi zai dawo hannunsa. Ne magana ne akan matsayina na 'yar malam ta uku. Ƙanuwar maza biyu. Ta faɗa tana muzure, dama ga ta da manyan idanu. Haka aka tsere magana ɗaya sana a lokacin Alhaji Adamu yake gaya musu abin da yake a ciki. Alhaji Badar Jarmai ya nemi a bani mataimakin shugaban ƙasa a kakar zaɓe za mu mai zuwa. Shi yasa na ce zan bar Umma da Jamal.
Kun san yanayin da zan shiga. Wannan haka yake, Ubangiji ya taimaka, ka ce na kusa dawowa Najeriya kenan. Insha Allah ka zo ka zauna mana nan. Muna buƙatar ka insha Allah. Rai Nuhu ya ɓaci, bata san me yasa komai na Adamu sai ya cusa Umma ba. Kishin da aka yi tun na zamanin malam bai isa ba, sai an sake buɗe wani shafin ƙato. Addu'ar malam yana nan akan duk wanda ya taɓa mishi zuri'a. Ta faɗa tana wucewa da ledar chocolate cake. Tana ci a hankali domin Goggo Bilkisu ta bata tun jiya sai da ta ɗauko, sai yau ta ɗauko. Duk wani magana take idanunta yana kan Inna yau. Takaici sa Inna yau dunƙula hannu biyu ta ce, idan ni na haife ka, kada na kuma ganin kafar yarinyar a cikin gidan nan. Ine zan tafi amma sai kin kasa barci domin wallahi ba za ki raba ni da gidan malam malami ba. Idan kuma kika ce haka mu zuba. Riki kunnen ce na faɗin mu je ki ba ta haƙuri. Ba zan ba ta haƙuri ba. Idan na ba ta haƙuri wallahi ba za ta kuma jin komai ba har ta mutu. Ta faɗa tana dariya. Saki mata kunne ya ce mata, me yasa baki jin magana ne? Malam ya ce duk wanda ya shiga tsakanin iyalansa Allah ya isa bai yafe ba. Ko ba haka ya faɗa ba? Da haka ta yi don rufe mata bakin ƙaramin bakin ta yana faɗin za ki kunna wutar sabon rikici. Zuba mishi idanu tai tana jin wani irin takaici, wallahi yanzu ta shirya zama da kowa. Duk da rufe mata idanu ta daina gani. Ta faɗa tana wuce abinta, ai ko bata bar tsakiyar gidan ba Inna ta daina ganin ƙofa ko tafin hannunta. Inna lillahi wa inna ilaihi jama'a bana gani wallahi bana. Adamu, kaga abin da yarka ta min? Lahirin jiki ne yau rawa yake domin bata taɓa shiga tashi hankali irin na yau ba, sai yau ta gane yadda makafi suke ji don bata taɓa sanin akwai muhimmanci akan idanu sama da yanzu da take ji ba ta gani ba. Ta tsuntsura ya kai sau uku kafin ta tashi zani a hannu. Yanzu dan Allah a rasa wadda zai yi wa yarinyar nan magana. Haka zan zauna babu idanu? Ta fashe da kuka tana neman hanya. Kai Tahir, ɗauko min Naznin, in ji Alhaji Adamu da ran shi ya ɓaci yana ganin rashin kirki ne yasa ta taɓa mishi uwa. Da haka ya fusata. Zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribe ku like mu page na.